Masifar So, littafi na bakwai. Alhamdulillah. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Masifar So, littafi na bakwai, inda a littafi da ya gabata na tabbata dai ba ku manta da inda muka kwana ba. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu garzaya zuwa cikin littafi na bakwai ɗin kawai domin jin cikakken labarin Masifar So. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Nake cewa ai sauraro lafiya. Allah sarki, rayuwa kenan. Yusuf ya ja tsaki tare da cewa a ransa lallai kam ya yi takaicin yin zama doctor da bai yi ba a baya da aka mishi magana, da ba wanda zai taɓa mishi Labiban shi sai shi. Yusuf da ke shi inda muka kwana a littafi na shida kenan. A halin yanzu cikin littafi na bakwai na Masifar So za mu shiga ba. Babbar magana, ina maganan mutanen mu kenan, za mu shiga ba. Ina ruwan Fulani. To za mu ci gaba da labarin namu. Momi ta shigo ita da Safna, kallo ɗaya za ka musu ka gane ba a cikin nutsuwarsu suke ba. Ta kalli Yusuf ta ce ya ce ya ɗora ta akan wasu allurai, kila za ta farfaɗo an jima ko cikin dare. To Allah ya sa. Sagna ta amsa da amin. Sun ɗauki lokaci a haka, kowa da abin da yake gisimawa a ransa. Can Yusuf ya ce to Momi, bari in duba wasu kayan da aka kawo mana, zuwa an jima zan dawo. Tare suka fita. Wasu Momi suka zuba ma wani wuri ido inda kusan marasa lafiya ne da suke zama. A can gefe guda kuwa aiki kamar yake, amma hankalinsa na kan Labiba. Zuciyar shi ta kasa nutsuwa na musamman a gaban shi da yake ta faɗuwa idan ya tuno da mafarkin da ya da ita tun jiya. Ya ganta tana kuka, sannan shi kuma yana kanta, yana kallonta, yana jin zafin kukanta, amma hakan haka ya bar ta tana kuka ba tare da yayi yunƙurin hana ta kukanta ba. Cire safar hannunsa ya saka a gefe yana hamdala ga Allah da ya bashi sa'a akan aikin nan. Ya kalli Dr. Yazid ya ce na gama nawa, saura naku. Dr. Aryan ya ce bayan ka gama komai, inda ya murmushi ya ce kuma fa. Ya faɗi haka lokacin da yake ƙoƙarin ficewa daga wurin ɗin. Kamar an ce kalli can, ya hango Yusuf Bello da wanda ya fice daga asibitin nasu. Can kuma ya ga Momi da Safna sun yi jugum-jugum, gaban sai faɗi a bayyane ta shi kenan ta suma. Cike da damuwa nufi gun Momi, amma da Jamil ya dafa shi yana cewa haba abokina, dama masoyiyata na wannan halin ka kasa faɗa min. I'm sorry, ba mu zauna ba ne kawai. Ce oge tana faɗi na zaka ganta a can, babu matsala. Fasa bin bi yayi ta kansu Momi yayi gun Labiba kawai. A hankali ya buɗe ƙofar inda ya gama rufewa, idanunsa ya sauka a fuskar ta. Nan ne ya gama ƙara mata kallo, ganin ta yi mishi kyau, haskenta na ƙara fitowa, amma kuwa har ta ɗan faɗa ba kaɗan ba. Ya dawo kujera a hankali ya zauna, idanun shi na daidai fuskar ta, ya sa hannu kan goshinta, ya ji wani irin zafi da wani shakin da ya ji daga ita har shi sai da suka firgita, duk da ma ba a hayyacinta take ba. Cikin wata wahalalliyar murya wadda duk mai sauraro idan ya ji zai san ba a hayyacinta take ba, ta ce kamar idan idanta a rufe, don idan za ta farfaɗo a ce mata ta ambaci Kamal, Kamal, cewa take yi ƙarya ne. Kamal, Kamal, Kamal. Wani irin yanayi ne ya maimaita sunan da ta ambata har sau uku. Ƙwaƙwalwar shi ce ta nitse tare da ya mishi wani irin saranda wadda bai sanya zai ba. A gigice ya tashi tare da zaro ido ce please, please, please Labiba, kar ki mini haka. Ya faɗi haka lokacin da ya ja da baya tare da dafe kansa. Me yasa kika min haka? Me yasa a yanzu ne zaki wani irin yanayi zaki bayyana a gare ni? Me yasa, me yasa, me yasa? Kamar da Kamal yake ta furta kalmar da yake furtawa kenan. Kallo ɗaya zaka mai ka san yana cikin tashin hankali. A haka ya fice daga ɗakin, direct mota ya shiga ya fita da gudu kamar mai shirin gudu tashi sama. Doctor da nurse ne da ma'aikatan gun suka bi shi da kallo suna tunanin anya Kamal lafiyan shi kuwa? Momi kuwa kasa juran zaman nan ta nan ta koma gun Labiba ta zauna tana kallon ta, addu'a take mata kan Allah ya bata lafiya. Safna ta ce Momi, ki duba fa, har wuyanta fa ya faɗa. Cikin tausaya ta ce haka ne, gashi nan ma ai tana karɓan jarabawa, Allah dai ya sa yarinyar nan ta cinye. Safna ta amsa da amin. Ƙarfe 8 daidai Yusuf ya dawo asibiti. Nan ya tarar da Momi saura da su Sumayya har ma da Zara. Ya ce har yanzu bata farfaɗo ba? Momi ta ce har yanzu dai. Ya shafa kansa cike da damuwa. Momi ta kalle shi ta ce ban ga yayanka ba. Zara ta ce yana gida Momi, shi ma kanshi alamun baya jin daɗi. Na tambaye shi me ke damun shi, ya ce min ba komai. Ban san shi da riƙe abu a rai ba dama. Wannan ne ta nuna Yusuf. To shikenan.
To da a ce dai akwai abin da ke damun shi kan ba zai ɓoye ba, amma tun da dai kika ji ya ce babu, to shakka babun ɗin ne. Shi kam Yusuf zuba ma Labiba ido kawai yayi, yana jin dama ciwon zai dawo kansa. A nan Sagna da Safna da Sumayya suka kwana. Ƙarfe kusan 1 na rana Labiba ta farka lokacin da Yusuf ke ɗakin da ya yi saurin matsowa kusa da ita ya ce, "Aminci ya tabbata a gare ki ga sarki Allah da ya tashi kafaɗar masoyiyata, da fatan kin samu kanki lafiya. Ina addu'ar Allah ya sa ba wani sauran ciwon da yake damun ki, idan ma akwai ina mai roƙon Allah da ya dawo da shi kaina." Murmushi ta yi masa cikin jin sanyi ta ce, "Na gode da kulawarka gare ni, ina maka fatan alkhairi." Ya taɓa goshin ta ce, "Ni da ke." Ta ce, "Zan so ganin Zara, yanzu nan suka fita sallah." Ayya, yana fita kuwa. Ina fata dai babu abin da ke miki ciwo. Ta ce, "Babu komai, jira kawai nake yi, a halin yanzu na ji ni garau." Ya ce, "Godiya ga Allah mahalicci." Ta ce, "Ina son tsaftace bakina." An gama. In kai ki toilet ne ko kuma yaya? Hararansa ta yi ta ce, "Da Allah malam, ban sa ka kai ne ba, ki dai bi a hankali domin kar ki ja min." Murmushi kawai ta yi ta shige toilet nan ta ga komai sabo, don haka ta tsaftace bakinta haɗe da gabanta inda ta fito ta zauna a kan gadon nan, sannan ta ce, "Yawa yunwa fa nake ji Yusuf." Haɗa mata abinci ya koma gefen gadon kusa da ita ya gyara gyara na baki. Ta matso kusa da shi ya dinga bata tana ci, yana gaya mata daɗaɗan kalamai. Lokacin da ta ƙoshi ta ce, "Ni ma bari in baka, kamar ko kin san ni ma haka nake buƙata, na saba da ciyarwar ki." Ta zaro ido ta ce, "Sau ɗaya ne kawai fa." Ya ce, "Ɗayan ma fa, duk sanda na ga abinci ke nake tunawa." Daidai nan ne ta gama zubawa take tunanin zai iya ci, ta ce, "Buɗe bakinka." Buɗewa dai tana kallo inda kana kallon su za su baka sha'awa. Lokacin da suka gama bidirin su, momi suka shigo nan suka cika da murna na ganin ta ta tashi. Momi ta ce, "Yanzu sai mu yi gida ko?" Cike da sauri Labi Zara ta ce, "Da Allah momi, kar a yi haka, a bar ta ta je gidana ko kwana ɗaya ne ta yi." Yusuf ya ce, "Haba, wai ke kan dole sai ta je gidanki ne? Ki bar ta a gidan momi mana." Labiba ta kalle shi ta gano mutumin nashi ki mutumin nata kishi ne kawai. Zara ta harare shi ta ce, "Ka bi a hankali fa, idan ba haka ba zan wargaza maka shiri, na gaya maka." Tare Labiba da shi suka kalle ta, ya ce, "Kai haba, ai yana tare da ita, sai dai yanzu idan ta juya masa baya." Ta ce, "Waye ya gaya ma yana nan daren dam?" A tunanin za ta juya mai baya ba zai taɓa yiwuwa ba wannan. Ya kalli Labiba ta galla mai harara tare da cewar, "Ki ce wani abu ma." Ta yi saurin kallon Zara ta ce, "Waye ya gaya miki? Ai an daɗe da rufe shafinsa a raina." Zara ta ce, "Labari kenan, to yanzu aka fara. Ki ce tsoron Yusuf kike yi shi yasa kika yi haka." Cikin fusata Yusuf ya harare ta ce, "Allah fa za mu ɓata." Ta ce, "To mu ɓata mana sai me? Za ka sani ai ni zan yi maganin abin." Momi ta yi murmushi ta ce, "Ku kula, ba na son zancen nan naku yanzu dai. Yusuf, ka ɗauki Labiba da Zara ka kai su gidanta, mu kuma za mu tafi a motar Sagana." Ba tare da ya iya ba yadda zai bi umarnin momin nasa ya gidan Kamal da su. Zuciyar shi na mishi zafi haɗe da jin haushin Zara don baya son haɗuwar Labiba da Kamal sam. Daga fakin nashi kawai za ka gane ran maza a ɓace yake. Zara ta fito ta ce, "Ɗan saurayi, kar fa ka fashe, na baka minti 2 ka shigo mini da ita, idan ka wuce kuwa zan zo na ɗauke ta sai na ga ta tsiya." Ya galla mata harara, ita ko ta shige ciki abinta. Ga mamakinsa sai ta jiye Labiba ta kamo fuskarsa da hannu biyu, ta kalle shi ta ce, "To kwantar da hankalinka mana myself, kar ka sa damuwa a ranka bare kuma har ya bayyana a ƙwayar idonka. Minti 2 kacal zan yi wanka na fito mu je shan ice cream." Manna mata kitse a goshe ce, "Shikenan nutsuwata, kar ki wuce hakan." Ta ce, "Shikenan, ina jiran ki anan." Ta ce, "To shikenan." Ta yi cikin gida. Wow, bayan ganin yadda ta yi hakan ɗin, lallai kan ya ƙayatu da kayan alatu, gaskiya ne fa. Kamar an ce kalli can, ta ga wani kyakkyawan hoton Zara da Kamal. Ta isa gun hoton nan da kyau inda ta tsaya tana kallon Zara. Tunanin Zaran take kallo, nan kuwa Kamal ta zuba ma ido, zuciyarta na mata daɗi da ganin sa. Motsi da ta je a bayanta ne ta juya ta kalli Zara ta ce, "Mun yi kyau ko?" "Sosai ma kuwa, da za ku bani ma." Ta ce, "In ai naki na musamman ne da aka yi miki ni da ke da shi." Ta ce, "To shikenan, a bani abina zai bada armashi sai ma kin gani." Cewar Zara ta ce, "Wanka zan yi domin Yusuf yana jira na." Ta ce, "Wato dai ba zai barki ba?" "A'a, a nan zan kwana, zan dai kawai dai takurawa masoyina ne." Zara ta ce, "Kai haba, koyaushe Kamal ya fita daga ranki ne haka kam?" "Ai kam Kamal ba zai taɓa fita daga raina ba, sai dai ko don bayan raina. Yusuf dai kawai zan aura ko ban samu Kamal ba. Dalili Zara ta katse ta da faɗin haka, da Allah ki nuna min toilet dan Allah. Ɗaki na musamman na ware miki, gashi can. Da murmushi Labiba ta yi nufi ɗakin, inda ta je ta yi wanka da sauri da fito. Nan ta ga wasu kayan da Zara ta ajiye mata da doguwar riga na takalmi, inda ta saka ba ƙaramin kyau yayi ba, inda ta ɗauka ta sa ta fito kamar sarauniya. Simple makeup ta yi, ta feshe jikinta da turare, ta sa takalmi, inda ta gama komai da hijabi irin na 'yan gayu ta fice. Zara ta shigo ta ce, "Kai, kin yi kyau sosai, na gode, bari in je yana jira na." To shikenan, ta fice. Yana jikin mota hannun shi a harɗe yana cewa, "Nutsuwa ta taho a hankali, in ba za ki iya ba na ɗauke ki." Ta ce, "Zan iya ma." Ta ƙariso gare shi, ya buɗe mota ta shiga ya rufe. Lokacin da ya shiga motar ya ja. Daga nan suka fita yawo tare wurin shaƙatawa daban-daban suka je, ba inda suka je nan ba ne ya saya musu ice cream, ya ce, "Gashi ki riƙe tauraruwa ta." Ta ce, "To shikenan, ni zan fara baka." Ya ce, "No, ni zan fara baki, ai ba wani abu ba ne." Ta ce, "Shikenan, zan fara." Ya ce, "Okay." Nan ta fara bashi suna sha tare da limshe ido. Jama'a da dama suna bin su da kallo lokaci lokaci cike da sha'awa. Da ya gama bata kawai ta bashi sarransu, inda suka gama wurin cike da farin ciki da jin daɗi, inda suka dawo daga motar saboda barin gum wurare. Boutique ya je inda suka ɗauki abin da suke buƙata. Ta ce, "So ya aka yi ne?" Ya ce, "Menene kuma na yi haka da har zaki godiya?" Haka suka shiga inda ta ga ƙananan kaya kamar banza, ta ɗauki, ta kasa ɗaukan komai. Ganin haka ne yasa ya ji da mata dogayen riguna, ya ce, "Wannan zai dace da ke." Ita dai tana bin shi da kallo tana magana har ya gama, sannan ya kalle ta ce, "Na gama, na gama nawa, sai ki zaɓa ma Zara da Sumayya." Ta ce, "To." Nan ta zaɓa ma Zara masu kyau da Sumayya, sannan ya ba da ATM ɗinsa aka cire kuɗi, wadda ta san ba ƙaramin kuɗi ba ne, inda ya fito da kaya niƙe-niƙe. Godiya take masa. Inda ya fakin a gidan Zara ya ce, "Da Allah ki kula min da kanki." Ta ce, "Kar ka damu da wannan." Inda ya ja tsaki cewa, "Da ma za mu je gidan momi hankali na zai kwanta, kawai ki kwana." Numfashi ta ja ta ce, "Me kake tsoro ne? Ni ne fa." Ya ce, "Shikenan, haɗuwarki da ya Kamal nake tsoro." Ta ce, "Tabɗi, ina tabbatar maka har na kwana na tashi ba zan yadda mu haɗu ba. Ban manta da kashedin da kamin ba fa." Murmushi ya ce, "Shikenan, Allah bar min ke." Ta ce, "Amin." Za ta fita ya kamo hannunta ya sumbace ta, "Ke mafarki na." Ta ce, "An gama." Nan fa suka fita tare, ya ɗauka mata sauran kaya suka shiga gida. Zara tana falo tana kallon su kawai ta ga kin da suka yi da kaya, ta ce, "Sannan ku." Yusuf ya harare ta, ya mai da kallon sa kan Labiba, ya ce, "Nutsuwa ta, sai mun yi waya." Ta ce, "To." Yana fita ta bi shi da dariya tare da cewar, A daidai kam mutum sai sallaf ba zai bar min yar uwata ta huta ba." Murmushi kawai ta yi. Labiba da Zara an samu abin da ake so. Haka suka zage suka dinga hira abinsu tare da yaba kayan da Yusuf ya saya musu. Muna cikin littafin Masifar So kenan, littafi na 7, rayuwa kenan. To a ci gaba da labarin namu na littafin Masifar So, al'amarin da ya faru ya faru da misalin 9 na dare ne, lokacin Zara tana jikin Kamal a makale da shi. Bayan sun gama raya sunna ta ce, "Mu yi wanka ko?" Inda ya lakuce mata hanci ya ce, "An gaya miki an gama saduwan ne?" Tashi ta daga jikinsa inda ta yi tare da cewar, "Bara na fara yi kan ka shigo." Murmushi ya inda ya gano ta shi din mabukaci ne, yayin da ita ma ta kasance gwana ne wajen ƙoƙarin bashi haƙƙinsa da juriya. Ya lura ciki ne kusanto ta domin wata 4, amma ta ƙi ganewa domin bata sani ba ne. Shi kuma ya iya gaya mata ne, ya lura tsoron ciki take zai. To shi fa ganin ta shiga toilet ne yasa ya tashi ya zura jallabiyar shi da niyyar zuwa gun Labiba. Ya kai bakin ƙofa ya dawo bakin toilet ɗin nan da Zara ta shiga, ya kulle ta da ki a hankali, sannan ya fice daga ɗakin. Labiba tana falo, ta fito ɗaukar ruwa kenan, ta ji zuciyarta na bugawa wani irin pat pat pat. Aikan ta yi wani motsi Kamal ya bullo. Ta ce a zuciyarta, "Ai dama tun da na ji zuciyata na bugawa na san abin da ke tahowa kenan." In zauna a hannun kujera yana kallon ta, ta juyo a hankali ta ce, "Barka da dare ya Kamal." Ya ce, "Barka dai, da fatan kin ware lafiya." Murmushi ta ce, "Lafiya ta lau." Sannan ta yi hanyar ɗaki za ta kwanta. Ya ce, "Ki ji mana ‘yan mata." Tsayawa ta yi, ya tashi ya zo gabanta, ta yi saurin sun koyar da kanta, ya ce, "Ki kalle ni." A hankali ta kalle shi, ya mata kallo na minti 1 tare da kawar da fuska, ya cije baki domin ya hango masifar san shi zalla a cikin idanunta. Ya ce, "Ni ne Kamal ɗinki ko?" Ta ƙara zaro idanunta akan kansa cike da tsoro tare da tashin hankali, ta ce, "Ba kai bane, ba kai bane, ba kai bane." Ta faɗi haka da ja baya. "Idan kika ƙara rantse mini akan ƙarya zan baki mamaki Zara." Wayyo Allah Labiba, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina son ki, ba zan taɓa barin ki ba domin ni da ke ne muka dace. Rufe bakinta ta yi inda ta yi mugun tsorata. Daman Daman da take buƙata kenan. Ta sake ruwan da ta ɗauka a ƙasa, ta yi wani gigitaccen kuka tare da cewar, "Ba kai ba ne, na rantse maka ba kai ba ne." Ban aikanta ƙarisa furucin ta ya jawo ta inda ya haɗa bakinsu da nata, ya hauyi mata wani irin shegen kiss wanda tun da uwarta ta haife ta bata taɓa jin lamari kamar wannan ba. Jikinta ne ya ɗauki ɓari, tuni jikinta ya ɗauki ɓari, tana ƙoƙarin zubewa ta ƙara shigewa. Kuka ya take yi inda ya raba ta da jikinsa cikin ɗaure fuska ya ce, "Ni ne ko ba ne ba ne?" Girgiza maka ta ce, "Ba kai ba ne, na rantse." Tau kanta gigita kanta wani abu ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari tau wanda ya gigita ta. Ya ce, "Ni ne ko ba kai ba ne?" Ta sauri ta ce, "Wallahi kai ne, kai ne, wallahi kai ne Kamal ɗina." Ɗago haɓarta ya ce, "Ba zan bar ki ba, domin wallahi aure na da ke babu makawa sai mun yi aure. Idan kika ga na barki, to sai dai in bana rayuwa, bana da rai ne. Ki shirya karɓan aure na, don ba zan taɓa barin ki ba." Ya faɗi haka ne ya sake ta ya faɗinsa da gudu. Labiba ta yi ɗaki ta faɗa gado, kuka take wadda ko lokacin da iyayenta suka rasu ba ta yi irin shi ba. Ta shiga tashin hankali ba kaɗan ba wadda bata san ana shigarsa ba, inda ta yi Allah wadai da zuwanta Abuja. Kamal ko buɗe Zara ya inda ta ce, "Nayi na yi ta buɗu ta ƙi buɗuwa, kuma na kira ka na ji shiru, da fatan dai lafiya?" Ya ce, "Bacci na fara yi." In za ta ƙara magana ya rufe mata baki da shigewa cikin toilet ɗin nan. Tana sa kayan bacci tunanin lamarin nan kuwa, domin ta ga damuwa a fuskar shi. To me ya faru daga shiganta wanka? Ta kwanta kenan ya fito. In ta ce, "Menene ya same ka mijina daga shiganka damuwa?" Ya yarfa mata da ruwan hannun shi, ta rintsa idanunta ya ce, "Za ki min maganin abin da ke damuna ne?" Da sauri ta ce, "Ƙwarai kuwa, dan Allah rantse ki bani ƙwarin gwiwa." Ta ce, "Na rantse da girman Allah." Ya ce, "Washe gari da misalin ƙarfe 7 Yusuf ya kira nan Zara." Shikenan. Da safe inda ya kira namban wayan Zara, tana ɗakin da Labiba take, bata ma san da ita ba. Babbar magana. Kallo ɗaya za ka yi wa Labiba dole sai ta baka tsoro, domin ganin fuskanta da ya kumbura, kuka da ta sha, wani zazzaɓi ne ya rufe ta wadda tunda take bata taɓa irinsa ba. Tana jin wayan na ringing ta ɗauka domin ganin Yusuf ne. Ta ce, "Hello." Ya ce, "Haba nutsuwata, laifin mene miki ne kika ki daga wayata?" Miƙa mata wayan ta bashi, sai kawai ta fashe mai da kuka ta kashe waya. Zara ce ta shigo tana wani irin wuƙe-wuƙe da ido. Ta ce, "Tabɗi, ban shirya zama da kishiya ba." Labiba a firgice ta kalle ta, amma ko kusa Zara bata kalle ta ba. Ta ci gaba da cewa, "Ashe haka halin maza yake? Kin ji wai Kamal aure zai yi, kishiya zai mini? Auren nan namu yaushe duka duka aka yi auren mu da zai kishiya?" Kuka Labiba ta ƙara fashewa da shi. Zara na yi, ita ma tana yi. Ta zauna gefen gado ta ce, "Ki taimaka mini Labiba, ina tsoron kishiya, ina kishin mijina, ina kishinsa, wallahi wallahi ina son mijina, ina kishinsa. Na sa a raina duk ran da wace ta yi gangancin auren mijina, to lallai kan kuwa ta ƙulla ƙawance da tashin hankali." Tashi Labiba ta yi za ta yi magana, Kamal ya shigo da murmushi kan fuskar shi, ya kalli Zara ya ce, "Ni zan tafi." Ko kallonsa ba ta yi ba. Ya kalli Labiba gabansa yana faɗuwa, amma sai basar ya ce, "Ta faɗa miki zan ƙara aure ko?" Ta kalle shi ya ci gaba da cewa, "To wallahi ba wadda zai hana ni aure. Abin takaici ma ta ƙi yarda ma ta ji wace ce wadda zan aura. Na san za ta so ta, amma tunda kun haɗu shi kenan, bari ma in faɗa miki wace ce. Ai kamar wani aljana labalta." Labiba ta yi wani uban tsalle sai ga ta a gaban Kamal, domin shi ganin ta kawai yayi. Ta ce, "Na roƙe ka dan Allah da manzansa, kar ka ce mata komai, kar ka yi wa ‘'yar uwata kishiya, kar ka yi abin da zai tarwatsa farin cikinta, kar ka yi abin da zai dame mu duka." Ganin irin kukan da Labiba take ne yasa zuciyar Zara ya ƙara wani irin yanayi na tsananin dulmiya a santa. Za ta ga tashin hankali akan damuwarta, ba za ta haƙura ba. Sai ta ji tausayin Labiba ya kama ta, ta tashi kawai ta fita. Ganin fitar ta ne sa Kamal ya ɗago Labiba ya ce, "Idan kina yin irin wannan kukan zaki ja mini masifar da ba zan iya jure hakan ba." Ta ce, "To ka janye abin da kake so, sai ni kuma na yi abin da kake so, ba zan janye ba." Hawaye yana zubo mata ta ce, "Zan kashe kaina." Ya ce, "Babu shakka kuwa zaki tafi lahira cikin waɗanda suka kashe kai. Kin ga kuwa makomar kyautan jahannama ne, to ki tabbata ni ma zan bi ki. Ki rasa Zara, Zara ta rasa ki, ni ma na rasa ki, kuma kowa ya rasa ta rasa ni. Ina buƙatar farin cikin ki, ki cire damuwa a ranki." Yana faɗan haka ya saka ya tashi motar sai ya fita.
Ai kuwa take Labiba ta zube a gunta, ɗora hannunta a kai tana ta zunduma ihu. Daidai lokacin da Yusuf ya shigo gidan da mota, ya ga fitar mota da niyyar shigowa falon. Aiko Labiba tana hango shi ta windo ta fita da gudu ta rungume shi tana kuka. Cikin tashin hankali ya ce, me ke faruwa ne? Faɗi take, Kamal ne, Kamal ne. Zara ce take tana faɗin hakan tana nuna mai cikin falo da hanyar da Kamal ya yi. Gaban Yusuf ya faɗi, hankalinsa ya tashi domin ganin kukan da take ba na wasa ba ne. Ga fuskarta da alamar hashatin hannu, ga kumbura, duk a firgice take. Ta rungume shi tsam, sai kawai ya yi dabarar kama fuskanta inda ya goge mata hawaye. Bala'in tausayinta ne ke kama zuciyar shi, ya ce, nitsu, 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 nitsuwata, kwantar da hankalinki, ina tare da ke. Inda ya kwantar da kanta a kirjinsa tare da makale ta kamar yana tsoron kar wani ya ƙwace masa ita, inda ta fara shafa ba ya fara shafa bayanta alamar rarrashi zuwa lokacin da ta daina kuka. Ajiyar zuciya kaɗai take saukewa. Ya ce, yau wato faɗa mini me ya faru. Cikin wani yanayi da sanyin murya ta ce, a halin yanzu ya riga ya gano ni Yusuf, ya furta kalmar so a gare ni, yana faɗa ba zai taɓa ƙyale ni ba, ni tasa ce, yana maganar sai ya aure ni, ya ce wa Zara zai ƙara aure, ya wargaza mata farin cikinta, kuka take akan tana son mijinta, yayin da ya nuna halin ko in kula akan haka. Ina son Zara, bana fata ta samu matsala a rayuwarta da mijinta. Ya zai yi da mu biyu ya Yusuf? Na tsani kaina, bana son shi a halin yanzu. Na roƙe ka da ka kai ni gida, ka kai ni gida in ga yayana ko da a gobe ne. Murmushi ya mai tattare da tausayi ce, to yanzu mu bar wannan magana tukunna, mu bar musu gidansu domin bana so na haɗu da kowa a cikinsu, domin zuciyata na min zafi, gani na suna ganin sun cutar min da nutsuwata daga jiya zuwa yanzu. Shikenan, bara na yi ma Zara sallama da haɗo kayana sai mu tafi kawai. Allah sarki, rayuwa fa kenan. Me kike nufi? Kina nufin ki ƙara shiga cikin gidan nan? Ya girgiza mata kai. Ki bar musu kawai. Ina ki bar musu kawai, sai igiyar aure na ya hau kanki. Turo baki ta ce, na barta fa, na barta tana kuka. Ba zai yiwu ba, Allah ya sa kukan mutuwa take, ba za ki je gare ta ba, mijinta ya lallashe ta. Girgiza kai kawai ta yi ba tare da ta so bai za ta suka shige mota suka bar gida. Shiru, babu mai magana a cikinsu, dukansu da abin da suke kisimawa, ita ma daban shi ma daban. Tana saka a aurenta ko za ta mutu ba za ta auri Kamal ba, duk da masifar san shi da take yi. Yayin da Yusuf take kuka yanda aka yi yayan sannan ya ankare da lamarin Labiba, zuciyar shi na ta cika da tsoron shi domin ya san yayansa sarai akan abin da yake so. Idan ya ce yana son abu to koma me zai yi domin ya ga ya samu abin nan zai iya yi. Idan kuma ya ƙi abu, tabbas to ya ƙi shi har abada. Yayin da yake da wani irin yanayi da wani baiwa wadda na baiwa na daban, idan ya tunkari abin da yake so to babu abin da zai hana shi samun wannan abin. Shi yasa yake ta katange Labiba da shi. Ya sani idan yayan shi na aikata abu yake yi to a baibai ne sam, baya tsoron ta kwaɗe masa, muddin abin nan ba mai saɓa wa shari'a ba ne, ya san yadda zai yi ya yi mishi abin ɗin. Yusuf ne ya shafa kansa inda ya ajiyar zuciya lokacin da ya gama tunanin yayan shi, ya kaɗaice ya yi kuka ko zai samu nutsuwa a zuciyar shi. Shi dai yana masifar son Labiba, kuma yana ji a ransa idan ya rasa ta mutuwa kaɗai zai yi, domin ta tara duk wani abin da namiji yake so a gun ya mace. Labiba ta haɗu iyakar haɗuwa matuƙa. Darir gidansa ya wuce da ita inda ya yi gida mai bala'in kyau da tsari kamar na Zara, inda ya ce, nutsuwa ta, ga toilet, ki shiga ki wanka, bari na je na nemo miki abin da zaki ci, sai mu huta mu tafi. Ko ba zan mai da ke gidan mommy yanzu ba sai magariba. Kan fiskar nan naki in yi so ya sauka, mommy za ta yi zargin wani abu. Ta ɗaga mai kai. Na tuna akwai wasu riguna guda biyu da muka manta jiya a mota, to bara na ɗauko miki su. Ta amsa da to. Tana tsaye ya kawo mata, sannan ya fita. Wanka ta yi, ta shafa mai da turare, inda ta gama komai cikin dogayen rigunan nan da ya zo da su kawai ta ɗauka ɗaya. Bayan ta gama ta shirya, bata daɗe da zama bai shigo ya kalle ta. Inda a ce matarsa ce babu abin da zai sa bai rungume ta bai inda yake jin nan. Gyaran murya ya domin ya lura tana tunani. Ta kalle shi ta sakar mai murmushi. Ka dawo? Ce na dawo nutsuwa ta. Kin ga yadda kika yi kyau ko? Ta ce kai ma ka yi kyau. To gashi sai ki gyara na bakin ki. To shikenan, ni zan ci da kaina. Ya kalle ta kaɗan ce ba zan iya barin ki ci da kanki ba, gyara na baki. Haka ba yadda ta iya, tausayinta da santa yake ji lokacin da ya tabbatar ta ƙoshi ya barta. To shikenan, kai ma tsaya na baka. Yana binta da kallo cike da abin sha'awa. Allah sarki, rayuwa kenan. Haka suka ci gaba da zama. Ce to zan je na dawo, ki kula da kanki, amma dan Allah Kira mini Zara mana. Ya taɓe baki, ya zan yi da ke ne? Ya faɗi haka yana mai danna lambar Zara. Ta ce, to me zan ce mata? Shiru ya yi mata. Can Zara ta ɗauka. Ya ce, matar yayana? Ta ce, na'am. Ka tafi mini da Labiba ko? Ya ce, ashe kin gan mu. Ta ce, shikenan, ai na ga fitar ku, gane gane tsuwata, ina tattalinta da lallashinta, haka kawai za ku je ku birkita mini ita da ke da mugun mijinki da mugunta. Ajiyar zuciya Zara ta yi, ta ce, da Allah ka bani ita in ji muryarta, ko hankalina zai kwanta. Wallahi tashin hankalin da nake ciki ba kaɗan kaɗan ba ne. A'a, ba zan fi bata waya ba, na ki bayarwa. Dama na kira ki ne domin ki san na zo na ɗauke ta muna tare, kuma zan turo Sagina ta tattara mata kayanta da na Sumayya, gobe zan tafi da ita, ba za ta jure tashin hankalinki ba. Dan Allah ya Yusuf, dan Annabi ka bata wayan nan kaji. Ya ce, shikenan, kin ci sa'a, ga ta nan, kuma kika yi wani abin da zai sa ta kuka, wallahi sai kin ji ta, sai dai ki ji ta a Kano, don sallama a waya ma ba za ki ji ta ba. Ta ce, na ji bata. Ya miƙa wa Labiba. Ta ce, Zara. Ajiyar zuciya ta ce, haƙiƙa ‘yar uwata, ina masifar sanki. Ki share batun ɗazu, domin na yi tunanin ko na gaza masa ta wani gun ne, shi yasa ya ce zai ƙara aure. Na yi ma kaina alƙawarin cewa za zagewa ta kowane fanni domin in faranta mishi, don in mantar da shi in wadda yake buƙata. Ina son mijina, kuma zan so na ga wacce yake so, na ga abin da ya gani a gare ta wadda bani da shi. Ina son kamar Labiba domin ya tara abubuwan da duk namiji, ba kowane namiji yake da irin shi ba. Ina son shi, ina kishin shi. Please, da Allah ki taya ni addu'ar Allah ya karkato min da hankalinsa. Ina roƙonki dan Allah kar ki tafi gobe, ina so mu ƙara haɗuwa ko mata yaya ne. Hawaye ya zubo wa Labiba. Yusuf ya matso kusa da ita ya goge mata. Da ƙyar Labiba ta iya ce mata, shikenan, to jibi ma za mu tafi, jibi sai mu tafi. Zara ta ce, yawa, to ki kwantar da hankalinki, shikenan, kar ki damu. Zara ta kashe waya. Inda Allah ki so ni, ki ƙaunace ni, dan ni mai son ki ne. Na miki alƙawari ba za ki taɓa Allah wadai da ni ba. Zan baki farin ciki ba kaɗan kaɗan ba, zan baki mamaki. Kina so na? Ta kama hannunsa ta sumbata ta ce, ina son ka kuma zan iya auren ka. Ya murmushi ya ce, to yanzu za mu fita mu zaga gida ko? Sai mu je gida. To shikenan. Daga nan suka fita. In fasa fita suka yi, ya nemi duk wani abin da ya san zai yi domin ya ga dariyarta, inda ya dinga cakulo ta har ita har ta gano yana son ta sake ne. Abin da ya faru ta manta da shi, don haka ta sake mishi kaɗan. Kamar inda yana zuwa ofis ɗinsa domin yana tunanin Labiba a ransa. Duba mutane kaɗai yake, amma kowa ya gan shi ya san baya cikin wani irin yanayi. Suna juye mai ne kamar Labiba, domin haka ya ce baya jin daɗi. Duk wanda ya zo kawai a ce masa ya yi haƙuri, ba zai iya ba. To a halin yanzu haka ya yi nisa cikin tunani. Awwal ya shigo ofis ɗin nan nashi da sallama, amma ko kusa kamar bai san shigowar shi ba. Lokacin da ya taɓa shi ne ya ankara da shi. Awwal ya ce, mai ke damun ka Kamal, ka shigo dogon tunani haka? Kai tsaye sai masifar so. Muna cikin littafin Masifar So na bakwai kenan. Masifar So kuma Awwal ya maimaita masifar so. So masifa ne, so damuwa ne, so daɗi ne, so bala'i ne, so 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 so. Tun farkon gani na da ita zuciyata ta cika bugawa da damuwa, domin kowane kallo idan na mata bugu take yi har gobe. Na tattara duk tunanina da sauran abubuwan da na haɗa, na gane yadda nake ji a kanta, haka ita ma take ji a kaina. Na kamu da masifar sunta a kwanaki ɗaya, ba zan taɓa rabuwa da ita ba, dole sai na aure ta. Tana masifar sona, amma nawa masifar son ya fi nata. Wallahi, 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 ka ji na rantse, idan na barta ina tabbatar maka da cewa babu macen da za ta taɓa jin daɗin zama da ni. Ina tabbatar maka da babu wata macen da zan so. Ina tabbatar maka na ture babin aure a rayuwata kenan. Ita ce macen da nake so, ita ce macen da nake ƙauna, ita ce idan na ji kukanta hankali na ke tashi, ita ce wacce komai nata ya mini daidai a rayuwata. Awwal ya katse shi da cewa, wace ce wannan yarinyar da ta birkita ka haka? Kamar ya ja numfashi wanda ya tashi ya juya ma Awwal baya ce, Aisha Labiba. A birkice Awwal ya ce, wacce na sani, yar uwar Zara? Ya juyo ya ce, ƙwarai kuwa, ita nake nufi. Da sauri ya ce, kutumar uba. Kamal ya kalle shi ya ce, ka faɗi abin da ya fi haka ma, ka yi abin da ya fi wannan ma. Awwal, ba zan taɓa barinta ba. Awwal ya ajiyar zuciya ce, bai dace ka so Labiba ba, bai kamata ba. Ka manta da yadda suke ne? Idan ka manta ne sai in faɗa maka, kai fa ka san komai. Ya katse shi da cewar, ban manta ba. Fatima Zara da Aisha Labiba, yaran da suka tashi tamkar ciki ɗaya suka fito saboda shakuwa, yaran da suke son junansu, ba haka suke ba? Menene abin da zaka tunatar da ni kenan ba? Awwal ya ce, haka ne, amma dai ka san da hakan kake son raba soyayyar su, ka san kishi kuwa? Ya ce, ko ma dai menene, ba kishi ba.
Ni fa sai na auri Labiba, ina son ta, ina ƙaunar ta, ji nake kamar zan kashe kaina akan santa. Idan fa ban aure ta ba, to tabbas kowa zai rasa ni. Ji nake kamar ina cutar da ita ne. Me yasa ma ban gane tana sona ba? Me yasa da na tashi santa na faɗa tarkon masifar son santa a lokacin da ban shirya ba? Sam zuciyata bata mini adalci ba, hankali na kasa kwanciya, gangar jikina yana son kasancewa da ita ne da dama da dama da dama. Dama ita ce Zara, dama ita ce Zara. Da yanzu da take matsayin nan na matata, na san da zan samu nutsuwa. Awwal ce, kaɗan ne fa, ka danne zuciyarka Kamal, kar ka zo kai abin da zai dame ku baki ɗaya. Ya ce, "Please leave me." Ta riga ka faɗan hakan. Kai dai ka sa ni cikin addu'anka saboda ina wani hali wadda na tabbata na rasa ta shikenan. Tausayinsa ne ya kama Awwal domin ya tabbata tabbas ya hango damuwa da tashin hankali gun Kamal wadda bai taɓa ganin sa a hakan ba. Ya ce, "To Allah ya fitar da kai." "Amin, na gode." Nan suka taɓa hira wacce rabinta akan aiki ne, amma hankalin Kamal na gun Labiba. Zan je gida kawai domin samun nutsuwar zuciyata shine ganin Labiba, duk da na san yanzu bata gidana. Awwal ya ce, "To babu matsala, Allah dai ya fidda kai daga masifar so." Ni ma fata na kenan, Allah ya sa na gama masifar so lafiya, kuma Allah ya sa kar in faɗa masifar son wata, domin na riga na samu tawa. Zara na kicin tana haɗa abincin dare, kawai ta jijirin motarsa, gabanta ne ya faɗi. Ta ji ya yi ɗakinsa kamar ba kamar yadda ya saba ba idan ya dawo ya bi ta kanta. Bata bi ta kansa ba, inda ta ƙara shi komai ta jera a dining table, ta yi wanka, ta sa ƙananan kaya wadda suka amshe ta, ta feshe jikinta da turare, ta yi ɗakinsa. Da sallama ta shiga, yana kan gado yana danna laptop. Ta zauna gefen shi ta ce, "Sannu da dawowa, my love." Ya ɗauki kansa daga laptop ya zuba mata ido, inda ya ga ta yadda ta zube. To kishi wasa ne? Sai ji tausayin ta ya kama shi, ko babu komai yana son ta, sai dai shi kanshi bai san ya aka yi masifar son Labiba ta mishi illa har haka ba. Daga kwanaki ɗaya duk ta bi ta rikita shi, ta hargitsa masa tunani, ta jefa shi a damuwa. Wallahi sai tausayin kansa ma yake ji, baya jin tausayin kowa. Bai ankara bai ga hawa yana bin kuncinta. Ta ce, "Da me na rage ka, my love? A tunanina duk wani abin da mace take yi wa mijinta ina yi maka shi. Me yasa ba za ka fahimta ba? Me yasa za ka tarwatsa farin ciki na da min kishiya? Ko shekara ba mu yi da aure ba fa. Baka yi tunanin mutane za su zarge ni ba ne? Me yasa wannan sauyin ya zo min a lokaci kankani?" Ta fashe da kuka tare da durƙusawa gaban shi gadan-gadan, ta ce, "Ina roƙonka da Allah ka bani lokaci, zan zage damtse domin na ƙara baka duk farin cikin da kake buƙata." Idan ya ce bai ji tausayin Zara ba, yayi ƙarya. Idan ya ce zuciyarsa ba ta yi rauni ba, yayi ƙarya. Amma fa ya fiye jin tausayin kansa fiye da ita Labiba da kuma Zara ɗin. Tashi kawai ya ɗago ta tare da zaunar da ita akan cinyarsa ya ce, "Ba na son na yaudare ki Zara, ina matuƙar son ki, zuciyata ta kamu da santa ita kuma. Na miki alƙawari ba za ki taɓa samun matsala da ni ba in har kika fahimce ni. Ki mini rai, ki mini rai, ki amince min na aure ta. Ina matuƙar masifar santa. Dan Allah, na shiga uku ne Zara. Idan har ka aure ta ba za ka min adalci ba, domin tun yanzu na gano soyayyar da kake mata ta danna tawa. Ban san ya aka yi zuciyata ta narke da masifar sanka ba. Ka yi ta kowane ɓangare, kowane ɓangare na jikina na mallaka maka a matsayin komai, kai kuma gashi ka mallaka mata komai. Ka taimaka min, ka taimaki zuciyata da take zafi, hankalina na tashi duk lokacin da na hango ka da wata mace. Ka taimaka min, ka bani lokaci, zan yi duk iya ƙoƙari na domin na mantar da kai duk wata ƴa mace a rayuwar duniya." Ta yi magana tare da rushewa da kuka. Rungumar ta yi, shi ma hawaye yana zuba mishi, ya ce, "I'm so sorry, I'm sorry, na je ki. Zan yi iya ƙoƙari na domin na ga ko zan iya barinta, amma gaskiya tema da kamar wuya." Allah sarki, wai ɗinkin kwalba. Duka duka anan zan huta cikin littafi na bakwai, sai a yi min haƙuri da uzuri, mu haɗu a cikin littafi na takwas wadda tare suke domin jin cikakken labarin masifar so, Yusuf Kamal Zara.